Abinda kowa ya kasance yana jira tsawon shekaru gashi yau ya faru. Abinda mutane da yawa suke ganin cewa akwai wahala ya iya faruwa, gashi yau ya faru. Ba ku gane abinda nake nufi ba? Ma'ana fitar sojojin Faransa daga cikin ƙasar Nijar. Ƙwarai sun fara fita daga cikin ƙasar Nijar kamar yadda aka nuna. A ranar 10 ga watan 10 ne suka fara barin ƙasar Nijar saboda an ba su umarnin bari. Shugaban ƙasarsu ma ya yarda da su bar Nijar saboda babu yadda ya iya. A da bai so ba, amma daga baya ga cewa bai da zaɓi. Kafin su fita, an tsaya an tattauna da su akan yadda za su bar ƙasar. Sannan an ja kunnen 'yan ƙasa kan cewa kada ku yi musu komai idan suna kan hanyar su ta komawa Faransa. Kuma ku wannan shine abin da mutane suka yi. Lokacin da suka fito suna kan hanyar komawar su can Faransa, kamar yadda kuke gani anan, babu abin da aka yi musu, babu wanda ya taɓa su, ba a jefe su da komai ba, an basu sun wuce ne cikin aminci kamar yadda aka umarta. Dalilin da ya sa mutanen ƙasa suka kore su shine saboda ba sa ganin amfanin su. Mu sani cewa fa sun shigo ne a cikin ƙasar Nijar da niyyar kama mana yaƙi da ta'addanci. Wannan ne kawai abin da ya kawo su a cikin Nijar. Sai mutanen ƙasa suka ga cewa ta'addancin ƙara yaɗuwa ne yake a ko'ina, ba wai raguwa ba ne yake. Alhali su waɗanda za su kama mana kuma suna tare da mu, to me yasa abin yana ci gaba da haɓaka a ko'ina? Kenan babu amfanin zaman su kuma. Prime Minister na ƙasar Nijar ya ce suna da cikakkun hujjoji na cewa turawan nan su ne ke bayan ta'addanci. Ban sani ban kun gane yadda abin yake. Sun shigo da niyyar kama mana yaƙi da ta'addanci, sai gashi su ne ma ke yaƙi da mu ta hanyar amfani da 'yan ta'adda. Sun shigo da niyyar cewa za su kashe 'yan ta'adda, sai gashi yanzu su ne ma ke ba su makamai, su ne ke ba su bayanai, su ne ke ba su umarni. Ina amfanin zaman su kenan? Zan dawo akan misali na ɓarawo. Mutum ne ya ji labarin cewa a gidanka ana ma sata akai-akai, sai ce wani ni na zo ne domin na taimaka maka ka kama ɓarawon da ke maka sata. Da ka ji wannan kana cikin farin ciki, yanzu ka samu mutum wanda zai kama maka domin ka kawo ƙarshen sata a cikin gidanka, sai ka yarda da shi ka ba shi wurin zama a cikin gidanka. Bayan 'yan kwanaki sai wannan mutum da ya shigo ya kama maka yaƙi da wannan ɓarawon da ke ma sata, sai gashi yanzu shi ne ma ke ba ɓarawon umarni, shi ne ma ke ba ɓarawon kayan aiki, shi ne ma ke ba ɓarawon labarin cewa ga inda ka ajiye kuɗinka, ga inda ka ajiye abu kaza. Maimakon ya kama maka ka kama ɓarawonka, sai gashi shi ne ma yake ma sata ta hanyar amfani da wannan ɓarawon naka. Haka ne ake tsakanin Faransa da Nijar. Bayan an kori sojojin Faransa daga cikin Nijar, akwai manyan-manyan tambayoyi da ke biyowa bayan duk wannan. Tambaya ta farko wadda mutane da yawa suke tambayar kansu ita ce, me Faransa za ta yi yanzu? Kun san da cewa ba za ta bar abu haka ba. Mutane da yawa suna tunanin cewa tabbas ne za ta kulla wani abu, amma ba za ta yarda ba ta fita haka kawai ba tare da wai ta ɗau wani mataki ba. Tambaya ta biyu da mutane suke wa kansu ita ce, shi ya Nijar za ta kasance yanzu? Ya Nijar za ta ji da matsalolin 'yan ta'adda? Tunda dai yanzu suna zargin Faransa da cewa ita ce ke bayan duk wannan ta'addanci, yanzu gashi an kori sojojin Faransa. To yanzu shin Nijar za ta yi nasarar kawo ƙarshen ta'addancin ne ko a'a? Waɗannan su ne mayyan tambayoyin da mutane suke wa kansu. Wani mataki Faransa za ta ɗauka, sannan kuma ya Nijar za ta ji da matsalar ta'addanci? Ku me kuke tunani akan duk wannan?
Yau 10 ga watan Oktoba shekara ta 2023 rana ce ta babban tarihi da ƙasar Nijar ta kafa a duniya, inda ta samu nasarar korar dakarun Faransa daga ƙasar Nijar. Kamar yadda aka riga aka tsara tsakanin Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar da ke ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma sojojin ƙasar Faransa. A ranar yau ne suka soma tattara nasu ya nasu domin barin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani ko kuma kuka gani, tun a yau ɗinnan da safe dakarun Faransa da ke yankin karkarar Walam suka tattaro kayansu suka baro wurin a ƙarƙashin wata kula da kuma sa ido ta musamman na jami'an tsaron ƙasar Nijar da suka yi musu rikiya tun daga can. Waɗannan dakaru na Faransa da suka fito daga Walam za su wuce ne zuwa ƙasar Chadi, inda daga can su san inda dare ya musu. Kamar yadda kuka sani, a cikin sanarwar da ofishin shugaban rundunonin ƙasar Nijar ya bayyana a ranar jiya, an kira al'ummar Nijar da su tsaya su natsu hankali kwance, su bar waɗannan dakarun ƙasar Faransa su fita su bar muna ƙasarmu a cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. Ba tsokana, sannan kuma ba wani tozarci ko walaƙaici, a ƙyale su su je sannu a hankali su bar muna ƙasarmu. A kowace sahiya ta Allah za a yi jirgi uku waɗanda za su jigilar waɗannan dakarun ƙasar Faransa.
Har zuwa ranar 31 ga watan Disamba mai zuwa, inda jirgin ƙarshe zai yi da kwashe waɗannan dakarun gabaki ɗaya su bar mana ƙasarmu samsam. To kamar haka ne a babban hilin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Tun da sahe kawo yanzu jirgi uku ne na ƙasar Faransa suka tashi da dakarun na ƙasar Faransa. Daga cikinsu akwai dakaru 97 waɗanda suke ƙwararru ne akan sha'anin yaƙi. Sannan kuma wato jirgi na uku daga cikin jiragen da suka tashi a nan hilin jirgi na Diori Hamani, akwai jirgi guda wanda aka keɓe musamman saboda kwasa kayayyaki na waɗannan dakaru na ƙasar Faransa. Wannan tahiya, kamar yadda kuke gani, ta ƙara tabbatarwa duniya cewa ƙasar Nijar ta tsaya tsayin daka domin ƙwato 'yancinta da martabarta da kuma mutuncinta daga hannun Turawan mulkin mallaka.